In za a yi cinikayya, mai siye da mai siyarwa kowa zai faɗi gaskiya. Me gaskiyar mai siye? Ya faɗi kwalitin kayansa, kuma in kayan suna da aibi ya faɗa. Shine gaskiyar mai siye. Mai siyarwa kai ko mai siyarwa. To shi kuma mai siye gaskiyarsa shine ya nuna kuɗin da zai bayar, kada ya kawo wani yankakkun kuɗi ya sa a ƙarƙashi ya ɓoye. An gane ko? Kowa ya faɗi gaskiyarsa. Sannan shi mai siya na daga cikin gaskiyarsa kai ce iya abin da nake da shi kenan, kuma alhali ba iya abin da yake da shi kenan ba. Domin wani zai zo ya ce dan Allah ka sayar mu, wallahi kuɗin iya kuɗin kenan. To nan ma kayi ƙarya, kuma alhalin akwai kuɗi a aljihunka. Kowa ya faɗi gaskiyarsa. Shi daga cikin gaskiyar mai siyarwa ba a ce sai ka faɗi kun nawa ka siyo kayanka ba. Da yawan 'yan kasuwa suna jefa kansu a ramin da ba wanda ya sa su su faɗa, su suke faɗawa. Ni ma kaza na siya. To inda abin ya fi illa kuma ya haɗa da rantsuwa. Wallahi ni ma kaza na siya. Wai ce ka ko hakan ka siya, ba a son rantsuwa a cikin ciniki. Ƙimar sunan Allah ta fi ƙarfin a rinka ciniki da ita. Shi yasa yana daga cikin abin da yake lalata ciniki, yake lalata albarkar kasuwanci, yake karya jari, rantsuwa a cikin ciniki. Ko ta gaskiya ce fa, ballantana ta ƙarya. Ko rantsuwar gaskiya ce, Allah yana fushi da irin wannan rantsuwar, domin wasa ne da sunan Allah a inda darajar hakan bata kai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhalifu mumfiqatun lis-sil'a mumhiqatun lil baraka. Rantsuwa a ciniki tana sa ai ta siya, ta ce ai mai gaskiya ne har ya rantse mun. Amma manzo Allah ce kai co, lalata muku albarkar kasuwanci take, ba ku sani ba. Fushi Allah yake da ku sanadiyar wannan jari ya lalace, kasuwancin ya ƙi ci gaba da makamantan haka. Da haka ba inda aka ce da kai sai ka rantse. Ko dan ko mai siya ne yazo ya ce haba, ka fito kai masa ƙarar, dan me zaka rantsar da ni, alƙali ne kai? In zaka sai kana kawai farashin su kaza, ba za ka siya ba ita tafiyar ka, ba sai ka rantsar da ni ba. Wani zai tirsasa ka sai ka ga mutu nawa kai ka siya, ba inda aka ce sai ka ga. Kaddara silai 5 ka siya, in miliyan 1 ka ce zaka siyar, kayanka ne, kayanka ne. Illa iyaka musulunci ya koya maka dabarun kasuwanci da kuma hanyar da ake samun albarkarta. Da ka ce za ka sai da wannan abun miliyan 1, ribar ka ce, ba wanda ya hana ka, ko silai 1 ka siyo ta. Amma in kana da wayan kasuwanci, sai da ita 10,000, sai ka ga ka siyar da yawa. Kafin mai siyarwa miliyan 1 ya siyar da ɗaya, kai sai ka siyar da nawa? 10, 100. Abin da da yawa yau daga cikin mu ba mu da wannan dabarun kasuwancin, sai ka ga waɗanda ba musulmi ba har sun fi mu irin wannan wayan. Sai ka ga a kasuwa wani arne a tsakiyar musulmai ya yi ragin ₦10, duk sai a yi ta ɗaɗewa ana zuwa wajensa. To wayan shine ku da kuka kafe sai kun siyar kaza, to wannan ragin ₦10n da ya zai sa mutane su ta zagayewa suna zuwa wajensa. To kan ka sai da ƙwaya ɗaya, shi sai sai da nawa? 100. Sannan uwa uba ba ribar ba, yanzu duk ya janye maka kwastoma baka sani ba. Wannan sauƙin ₦10n zai sa, musamman in kayan da mata suke siya ne, akan sauƙin ₦10 sai ta baro waje mai nisa ta taho. Kuma daga nesa sai a ce in an zo akwai wane shi nasa ya fi sauƙi, sauƙin na ₦10 ne ka raina, amma wannan ₦10 sai ya tara da yawa lokacin da kai kuma baka sai da ɗaya ba. Wannan yana daga cikin dabarun kasuwanci, musulunci ya koyar, amma da yawan musulmi suna wasa da su, suna sakaci da su. Da haka mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar ba a rabu ba, sannan fa in sadaka, in mai siye da mai siyarwa suka yi wa juna gaskiya, wa bayyana, kowa ya fito ya bayani dalla dalla. Shi mai siya idan ka mai siyarwa kai in kayansa yana da wani aibi ya ce to gaskiya ba irin wacce ka saba siya bace, wannan mai kaza mai kaza ce, wannan tana da illa kaza, tana da illa kaza. In yaga zai siya, fa lillahi alhamdu. Wannan gaskiyar da kai, albarkar da za ta jawo maka ba kaɗan ba ne. Mafi girman albarkar da za ta jawo maka, Allah ya soka. Ayan Allah ya soka, magana ta ƙare. Wai dan me kake kasuwancin? Dan ka samu kuɗi ka biya buƙatar rayuwa. To in Allah yana son ka sai ya ɗauke maka damuwar rayuwa. Ko baka da kuɗin kuma baka da matsala. Ana neman kuɗin nan ne kila dan in ba a da lafiya a je asibiti. To ba sai in ba a da lafiya za a je asibiti ba? Wa ke ɗora rashin lafiyar? Allah sai ya ɗauke ma. Me kuma za ka yi da kuɗin magani? Ba ruwanka da kuɗin magani, lafiyar kalau.
Ana neman kuɗin nan ne dan kaza, dan kaza, dan kaza, duk sai Allah ya ɗauke maka wannan. Ko baka samu kuɗin ba, baka da damuwa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana son masu gaskiya. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Cikin komai, cikin komai in ka zamo cikin masu gaskiya, Allah yana son ka. Da haka idan kai wa ɗan uwanka gaskiya a lokacin da zaka siyar da kayanka, ya zama kayan yana da wani aibi, sai ka gaya masa, baka ɓoye masa ba, to Allah zai soka, mala'ikun Allah za su soka, kuma bayin Allah za su soka. Domin shi mutum ko mara gaskiya ne yana son me gaskiya. Ko shi bai da gaskiya, amma yana son me gaskiya. To haka nan kai mai siya, kai ma idan kana da wani aibi ka faɗa. Aibin shine kamar misalin da na gaya mana, idan kuɗin a ciki akwai wata yagaggiya, kar ka ce a sa ta a tsakiya, ai kuɗi ne da yawa. A'a, fito ka nuna masa, zaka karɓi wannan ko ba za ka karɓa ba. Saboda wani tayu ribar kayan da ya samu kwata-kwata ta 1,000 ce, kuma ka kawo masa 1,000 dameji, yanzu ka sa masa ita a cikin 20,000, ribar daman ta 1,000 ce, 19 shine kuɗin kayan. To yanzu ka bashi 19 masu kyau, kaga kuɗin kaya ya dawo, riba kuma ka sa masa rabin ₦1,000, yanzu ka cuce shi. Yanzu sai da ka tafi sannan ya buɗe, sai ga ai 1,000 rabi ce. Kaga yanzu ya siyan maka babu me, ba riba. Yanzu wannan 1,000 ka sunnanta, shi ma in yana so ya fita sai ya cusa wani. Yanzu kaga ka haifar da cuta, wannan cutar taka za ta yi ta haifar cututtuka. Ka yi cuta, an rama akan wani, an rama kuma wallahi duk hisabin sa ya dawo kanka, duk alhakin sa ya dawo kanka. Da haka mu kiyaye. Kuma sanadiyar wannan, in baka yi wasa ba, asarar da Allah zai jefe ka da ita sai ka gwammace ina ma. A sanadiyar wannan 1,000 da kake ganin kayi cuta ka tafi, ruwa ta sha, ruwa bata sha ba. In su mutane ba san inda kake ba, shi ubangijin mutane yana kallon ka, duk inda kake yana tare da kai, kuma sai ya biyo bayan sa haƙƙin su, in dai ba yafe maka suka yi ba.